Jamus ta nemi a zabtare kasafin kuɗin ƙungiyar Tarayyar Turai. Kotun Amurka ta ɗaure attajirin China shekaru 30 bisa samun sa da laifin damfara. Dubban 'yan ƙasashen waje na ficewa daga Afirka ta Kudu saboda zanga-zangar ƙyamar baƙi. Jamus ta buƙaci a rage euro biliyan 400 daga kasafin kuɗin da hukumar Tarayyar Turai ta gabatar na euro tiriliyan 2 domin shekarun shekara ta 2028 zuwa 2034. Tana mai cewa wannan kasafi ya yi tsada kuma ba zai yiwu a iya aiwatar da shi ba. Wasu bayanai daga gwamnatin Jamus da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya samu a wannan Talata sun bayyana cewa hukumomin Berlin ba za su amince da kasafin a yadda yake ba a yanzu. Kasafin kuɗin Tarayyar Turai na tsawon shekaru 7, wanda ake kira da Multi-Annual Financial Framework MFF, na buƙatar amincewar dukkan ƙasashe mambobi 27. Saboda haka haƙin amincewar Jamus na nuni da cewa za a yi dogon muhawara kafin cimma matsaya. Jamus, wadda ita ce ƙasar da ke bada mafi yawan gudunmawar kuɗi ga kasafin kuɗin Tarayyar Turai, ta nuna damuwa kan wato wannan sabon kasafi wanda ya fi na shekarun 2021 zuwa 2027 da ya kai euro tiriliyan 1.3. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da cewa ta tura wa ƙasar Ukraine kuɗaɗen da suka kai euro biliyan 3.9 domin taimakawa ƙasar wajen sayan jiragen yaƙi marasa matuƙa wato drones don ƙarfafa tsaronta. Hukumar Tarayyar Turai ta sanar a Talatar nan cewa kuɗin wani ɓangare ne na rancen euro biliyan 90 da ƙungiyar ta amince da shi tun farkon wannan shekara domin tallafawa Ukraine. Wannan shine kaso na biyu na kuɗaɗen da Tarayyar Turai ta fitar cikin kwanakin nan, bayan da ta baiwa Ukraine euro biliyan 3 a ranar 25 ga watan Yunin nan domin tallafawa gwamnatin ƙasar wajen biyan wasu muhimman buƙatun kuɗi. Shugabar hukumar gudanarwa ta ƙungiyar Tarayyar Turai, Ursula von der Leyen, ta ce za su ci gaba da bayar da ƙarin tallafin ga Ukraine a nan gaba. Ta ƙara da cewa wannan zuba jari zai taimaka wa Ukraine wajen kare al'ummarta da martaba ƙasarta tare da ƙara ƙarfafa tsaron nahiyar Turai baki ɗaya. Wata kotu a Amurka ta yankewa hamshakin attajirin China Guo Wengui hukuncin ɗaurin shekaru 30 a gidan yari bayan samun sa da laifin damfara masu zuba jari kuɗaɗen da suka haura dala biliyan 1. Alƙalan kotun da ke New York sun same shi da laifuffukan da suka hada da damfara da halasta kuɗaɗen haram. Inda kotun ta ce ya yaudari ɗaruruwan mutane daga sassa daban-daban na duniya a tsakanin shekarun 2018 zuwa 2023. Guo, wanda ya tsere daga China zuwa Amurka a shekara ta 2015, ya musanta aikata laifin, yana mai cewa gwamnatin China ce ke bibiyarsa saboda sukar da yake yi wa jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar. Kotun ta kuma umarce shi da ya mayar da kusan dala miliyan 800 ga waɗanda aka damfara. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya saurare mu ta intanet a dw.com/hausa ko kuma ta tashar mu ta YouTube har ma da shafinmu na Facebook. Dubban mutane na gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na Afirka ta Kudu a wannan Talata. Suna neman gwamnati ta ɗauki tsauraran matakai kan baƙin da ke zaune a ƙasar ba tare da takardun izini ba. Lamarin ya sa dubban 'yan ƙasashen Zimbabwe, Malawi, Najeriya da Ghana suka fara barin Afirka ta Kudu saboda fargaba hare-hare na nuna kyamar baƙi. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya amince da haƙƙin masu zanga-zangar na yin zanga-zanga cikin lumana, amma ya ce ba baƙin da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ne kaɗai ke haddasa matsalolin tattalin arziki da zamantakewa ba. Shugaban ya zargi wasu da raɓewa da zanga-zanga domin cimma muradunsu na siyasa. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta nuna damuwa kan rahotannin hare-hare da tsangwama da ake yi wa baƙi a wasu sassan wannan ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ɓarkewar cutar Ebola na iya jawo wa nahiyar Afirka asarar da ta kai dala biliyan 3 tare da salwantar da dubban guraren wato guraben ayyukan yi idan ba a shawo kan lamarin ba a cikin gaggawa. Tun bayan ayyana ɓarkewar cutar Ebola nau'in Bundibugyo a ranar 15 ga watan Mayu, gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta ce mutane sama da 1,000 suka kamu da cutar, yayin da kusan 400 suka mutu. An kuma samu wasu wurare da ba masu yawa ba da cutar ta ɓarke a Uganda, yayin da masana ke fargabar za ta iya wato bazuwa zuwa wasu makwabtan ƙasashe.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce idan ba a samu isasshen tallafi da matakan daƙile cutar ba, matsalar na iya rikidewa daga ta lafiya zuwa babbar matsalar tattalin arziki da ci gaban nahiyar Afirka. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, amma muna gayyatar ku kuje shafinmu na intanet domin ƙarin, wato samun ƙarin bayani akan wasu daga cikin labaran da kuka ji. Yanzu lokaci yayi da zan mayar da kurin abokiyar aiki Raijana.
An gaishe da Zahardin Umar Dutsen Kura da labaran duniya.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yanzu za ku ji cewa an samu mummunar ambaliyar ruwa a birnin Accra na ƙasar Ghana. Za mu ji halin da ake ciki a yanzu. Muna kuma tafa da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari da kuma wasiƙun masu sauraro. Amma kafin nan mu fara daga Najeriya. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta sanar da cewa za ta sauya tsarin yadda matasa suke gabatar da hidimar ƙasa ta NYSC zuwa ga ƙoƙarin inganta rayuwa da gina tattalin arziki a tsakanin matasan da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin fata na sake ɗinke lamura ne dai, tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shirin hidima ta ƙasa NYSC ga dubbai na matasan da suka fito cikin yaƙin basasa na ƙasar. To sai dai kuma shekaru 53 da ƙaddamar da shi, Abuja ta aina karkatar da fuska ta shirin daga kishi na ƙasa zuwa ga ƙoƙarin inganta rayuwa da gini tattalin na arziki alkani na matasan da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma a ƙarƙashin sabon tsarin da Abuja ta sanar dai, Najeriya ta karkatar da shirin daga haɗa kai zuwa fatan kai ƙasa zuwa ga tattalin arziki da ke da ƙarfin da ya kai dala Amurka tiriliyan 1. Hadiza Bala Usman ne na bai shugaban Bola Tinubu shawara a harkar mulki.
We need to strengthen the human capital development to enhance the
Muna buƙatar ƙarfafa dama ta matasanmu domin inganta tsarin aiki da muke da buƙata domin cin manufar tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda kuka sani, shirin yana nan kusan shekaru 53 da suka gabata, amma wannan ne dai karo na farkon fara da muke masa kallon tsab, kuma sauyin zai shafi kowane ɓangaren shirin. Farawa daga yadda ake shiga shirin da yadda ake tura mutane zuwa wuraren hidimar da ma gane wuraren da ke da ƙalubalen rashin tsaro ko bayan tsawon lokaci da ya kamata matasa su share a sansanin hidimar. Mun kuma kalli bukatu na matasa wajen samar da dabaru na inganta rayuwa da kuma gano abin da matasan ke da buƙata bayan kammala hidimar.
From the Nigerian youth after graduating.
Dama dai an ɗauki lokaci ana ta nuna damuwa bisa yadda shirin da ya nasarar sauya tunanin cikin ƙasar a lokaci mai nisa ya rikide da kasa kaiwa zuwa ga buƙatar haɗa kan ƙasar wuri guda. To sai dai kuma tun ba kai ko ina ba dai, sabon sauyi na ɗaukar hankali na matasan da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Khalid Kabir Yusuf dai ɗalibi ne da ke zaman jiran hidimar ta ƙasa a shekarar bana.
Ai ba kowa ne yake da interest ma na yin sana'ar ba gaba ɗaya. Wani ya fi son ga yana yi wa gwamnatin hidima, wani kuma gaba ɗaya ma ba shi da ra'ayin yin sana'a gaba ɗaya. Kuma gwamnati ta koya mutum yadda zai sana'a, za ta ba shi jarin da zai irin sana'ar da yake da burin yi ne idan ya gama wannan koyon harkokin sana'o'i, ko a'a zuba ma ido za ta je nemi jarin da zai tashi sana'ar.
Sabon tsarin dai na nuna alamun adabo da ƙoƙari na gwamnatin ƙasar ɗaukar aiki a tsakanin miliyoyin ƙasar da ke karatun babu. To sai dai kuma duk da haka, ga Bashir Limanci da ke zaman tsohon sakatare na ƙungiyar ɗaliban tarayyar Najeriya, tsarin na iya sauya da dama kan hanyar samar da sabuwar rayuwa ga matasan da ke ƙasar a nan gaba.
Idan aka aiwatar da wannan gyara yadda ya kamata, zai taimaka wajen rage rashin aikin yi ta hanyar baiwa matasa damar ƙirƙirar ayyukan yi maimakon jiran gwamnati ko kamfanoni su ɗauke su aiki.
Sama da kaso 50 cikin ɗari na matasan da ke tsakanin shekaru 18 zuwa 35 dai ba su da aiki a cikin ƙasar a halin yanzu. Sadiq Abubakar jigo ne a cikin jam'iyyar ADC ta adawa da kuma yake faɗin tunanin na Abuja ya saba da zahirin da ke cikin ƙasar a halin yanzu.
Har yanzu in ka je dan arewa ya je kudu, in ma kasuwanci kai, in wata rigima tashi, za ga motocin arewa ake konewa, bisa sun shi ake kashewa, dukiyoyin shi ake targeting. Wanda in ka zo arewa ma cikin inda ake ta hikiman ba haka ake ba, amma abubuwan da sun yi muni. Yanzu ba mai wayewa ba mai gogewa, abin da aka so scheme na NYSC ya kawo, har yanzu ba kai gaba da za a ce wai an jaye tarbiyya da wayar da kai a ƙara samun haɗin kai da son juna, a ce an maida ƙarhin ta masana'antu. Inda gaske gwamnati ke za ta inganta rayuwar matasan Najeriya, ai empowering ma'aikatu ne da aka ba wannan haƙƙin su yi wannan aikin da ya kamata.
Bangarori na siyasar tarayyar Najeriya dai na ƙara matsawa zuwa ga zaɓukan da ke tafe a cikin fatan jin hankali na matasan da ke ta neman fitar rashin tsaro da tattalin na arziki. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Har yanzu dai muna Najeriya ne, inda wata sabuwar takaddama ta kunno kai tsakanin wasu jam'iyyun siyasar Najeriya da hukumar zaɓen ƙasar akan kin basu lambar sirri da za su sanya sunayen 'yan takararsu a dandalin adana bayanai na jam'iyyar a yanar gizo. Abin da ya haifar da damuwa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
To duk da dai cikar wa'adi na ranar 26 ga watan nan da hukumar zaɓen Najeriya ta gindayawa kanta don baiwa daukacin jam'iyyun siyasun Najeriya 22 lambobin sirri da zai ba su damar sanya sunayen 'yan takararsu a rumbun adana bayanai na hukumar zaɓen da ke shafinta na yanar gizo. Amma maimakon hakan sai hukumar zaɓen Najeriya ta bullo da wani sabon salo, in ta zaɓi wasu jam'iyyun ta ba su wannan dama, wasu kuwa ta yi masu ƙememe duk da cewa sun cika dukkanin sharuɗan da take buƙata. Jam'iyyar adawa ta PRP na cikin waɗannan jam'iyyun siyasun da ta ce ta ji shiru. Nan bayan Haruna Mamdam shine sakataren tsare-tsare na jam'iyyar ta PRP ya bayyana fargabarsu akan halin da suke ciki.
Fargabanmu shine kowane shiri da aka shimfiɗa na shirye-shiryen zaɓen nan tana da lokacin aikatawa. Shi wannan duk da sunayen takara ga na kwatar, shi ma an riga an tsara shi zai fitar lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Yana wuya INEC ta daga kwa ko ta ƙara lokaci. Shin INEC za su zo su ƙara mana kwanakin nan nan gaba don mu samu mu sauke hakkin 'yan takararmu da ke kanmu na cewa duk wanda ya cancanta a jam'iyyar ya samu dama an shigar da sunanta?
Ko da yake manyan jam'iyyun adawan Najeriya sun samu an ba su wannan dama daga hukumar zaɓen, amma sun kasance masu nuna damuwa sanin cewa yanayi ne na a gudu tare a tsira tare. A baya dai halin da jam'iyyun adawa na ADC, NDC da ma wani ɓangare na PDP su ne suka fi ɗaukan hankali saboda halin da suka shiga da ma zargin da ake na ƙoƙarin mayar da Najeriya mai jam'iyya ɗaya tilo. Malam Faisal Kabiru jigo ne a jam'iyyar adawa ta ADC ta Najeriya.
Akwai gyara a harkokin yadda ake gudanar da hukumar, wanda in dai ba a gyara su ba, waɗannan matsalolin kan iya taɓa ingancin kanshi hukumar zaɓen. To ya kamata a ce dukkanin jam'iyyun da suke Najeriya, duk jam'iyyar da ta cika ƙa'ida, a ce an ba ta dukkan wata dama da ya kamata domin ta tura sunayen takarkaranta. Tabbas wannan babban naƙasu ne da ita kanta hukumar zaɓe, kuma babban naƙasu ne ga shi babban zaɓen da yake tahowa.
Na tuntuɓi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya akan wannan batu domin jin dalilanta. Amma jami'an hukumar sun ƙi cewa uffan akan batun, suna cewa su ma ba a ba su bayanin da za su bayar ba. Tuni masharhanta a Najeriya irin su Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti ya bayyana fahimtarsa akan abin da ke faruwa.
Babu wani dalilin da za a ce ba za a ba su wayannan lambobin saboda su ɗaura 'yan takararsu ba. Inda ake samun matsalan shine za ka tarar waɗannan jam'iyyu na farko, duk da yake suna da rijista, za ka tarar ba su yi wani zaɓe na fidda gwani ba, ko da sun yi ma hukumar zaɓe ba ta san da cewa sun yi wannan zaɓuɓɓuka ɗin ba. Sun bi waɗannan ƙa'idoji da aka shimfiɗa, idan sun bi, to ina ganin ba abin da ya rage musu illa su je kotu su tabbatar da cewa hukumar zaɓe ta ba su waɗannan lambobin.
Najeriya dai yana da jam'iyyu 22 ne da aka yi wa rijista a ƙasar waɗanda ke son shiga babban zaɓen da za a yi a shekara ta 2027. An daɗe ana ƙorafi da nuna damuwa cewa jam'iyyun sun yi yawa, domin aka tashi buga takardar jefa ƙuri'a za a ga surututu kuma za su iya ruɗa masu jefa ƙuri'a. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Bayan sama da shekara guda da kamun da aka yi wa ɗan ƙungiyar farar hula Musa Tchangari, a karon farko gamayyar lauyoyi da ke kare shi sun fito da wata sanarwa inda suka nuna cewa kamun da ake yi masa baya bisa ƙa'ida, tare da neman a bashi damar samun sakin talala ya koma cikin iyalansa maimakon ci gaba da zama a gidan kaso. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da wannan rahoto.
Ita dai wannan sanarwa daga mayar lauyoyin da ke kare Musa Tchangari suka fitar na sanar da al'umma ta ƙasa da ma duniya cewa Rikon da ake yi masa a halin yanzu a gidan kaso ya saba wa dokokin ƙasa da ma dokokin duniya masu kula da kare hakkin ɗan adam, inda suka nunar cewa adadin da doka ta keɓe na tsawon rikon wanda ake tuhuma ya kai ƙarshe ba tare da alƙalin da ke tuhumar shi ya sake sabunta shi ba, inda a cewar masanin dokokin shari'a Dr. Atto na Maiwa, malamin koyar da fannin shari'a jami'ar birnin Tawa, sabon kundin da ya tanadi hanyoyin da ake bi domin hukunta masu manyan laifuka ya ba da dama a sake shi idan har ya tambayi hakan ga mashara'anta. Sai dai kuma ya ce sanarwar lauyoyin ta fito da wani sabon mataki.
Sai dai saɓanin haka, sai kuma aka sauya wannan doka domin a samu madogara ci gaba da riƙe shi. Alhali kuma babban girgam na ƙasa da dokokin duniya sun yi hani da bugun ɗan ƙasa da sabuwar dokar da ba ta kawo mishi rangwame.
Kafin wannan sanarwa dai ta gamayyar lauyoyin da ke kare Musa Tchangari, sai da wani gungu na aiki na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da wani rahoto da ke nuni da cewa rikon da ake yi wa Musa Tchangari bai kasance bisa ka'ida ba, inda suka nemi da a sallame shi ya koma cikin iyalansa. Ga abokan aikin Musa Tchangari na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ta bakin Dr. Yahaya Badamasi, fatansu dai shine hukumomi su yi aiki da doka wadda ta ƙayyade komai don ganin an sallami abokin aikinsu ya koma cikin iyalansa.
Dokar ta ce kenan wanda ake tuhuma 'yancin shi ne ya rubuta wasiƙa ga sakatare na gidan kasan da yake. Cikin kwana 3 shugaban kotun da yake kula da shi zai ɗauki ƙudurin sakin shi muddin ya kasance a irin wannan yanayi. Kenan mu a matsayin mu na abokan aikin shi, fatan mu shine gwamnati, musamman mashara'anta, tunda magana ce ta doka ba magana ce ba ta ƙarhin damtse, su yi aiki da dokokin ƙasa.
To ganin yadda dokoki suka yi tanade-tanade har ma ga wanda ake tuhuma da laifuka, ga su lauyoyin da suka fitar da wannan sanarwa sun sanar karara cewa an kawo sauyi ga kuduri mai lamba 615 na sabon kundin dokokin shari'ar ƙasar ta Nijar. Wanda idan duk da haka aka ce sabon matakin bai cancanci hawa kan shi Musa Tchangari a wannan lokaci ba, kamar yadda masana dokokin shari'a suka nunar, to mecece mafita? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a.
Abin da ya rage ga alkalai su sake shi, shi koma ga gidan shi, shi jira lokacin shari'a. In sun kammala binciken tuhumar da suke mishi, suka hannanta takardun ga alkalan shari'a, za a kire shi, shi amshi kira kuma shi huskanci shari'a.
Na yi ƙoƙarin samun ƙarin haske daga lauyoyin da ke kare Musa Tchangari, amma kuma hakan bata samu ba. Sai dai kuma ga wasu da ke bibiyar wannan lamari na ganin cewa ko da Majalisar Ɗinkin Duniya da magamayyar lauyoyin da ke kare Musa Tchangari sun sanar da jerin dokokin da ke nuni da an saba wa doka, ita ma fa hukuma na da nata dalilai da take buƙatar bi sau da kafa har dai ta samu ganin haske cikin lamarin, yayin da wasu da basu so su yi magana ba ke ganin cewa yanayin tsaro da ake fuskanta ke sanyawa dole fa a yi taka tsantsan ga irin wannan batu na tuhuma kan ayyukan ta'addanci ko gama baki ko tallafa musu da dai sauransu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
A Ghana kuwa akalla mutane 12 ne aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar ruwa da ta auku a birnin Accra na ƙasar Ghana. An dai fuskanci mamakon ruwan sama a jiya Litinin a birnin wanda ya haifar da iftila'in. Daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Abubakar Muhammad Chafaram, babban jami'in hukumar bada agajin gaggawa ta Ghana, na kuma fara da tambayarsa wani hali ake ciki a yanzu.
To gaskiya dai ambaliyar ruwan ya abu cikin jiya da dare waye gari jiya Litinin ya kawo muna damuwa sosai sosai cikin birnin Ankara da Central Region, shine Cape Coast da karkararsa. Yanzu haka birnin Accra dai mun rasa rayukan mutane kamar 12 wurare daban-daban daban-daban, kuma ma'aikata da ya wa ruwa ya shiga kamar warehouses inda ake adana abinci.
Wane irin ɗauki ko kuma taimako kuke kai wa mutane a matsayinku na jami'an bada agaji?
Eh, abin da muke kai musu yanzu haka ne, na farko muna kai musu kayan kwana kamar blankets, kamar mattresses. Bayan wannan kuma muna ba su kayan kwana kamar tabarni da kuma abinci, shinkafa da mai da kuma makamancinsu da kuma ruwa. Bayan wannan kuma waɗanda suka samu raunin jiki su kuma an kai su hospital, gwamnati ta doki bashi ana jinya.
Kun tanadar ma waɗanda suka rasa wuraren kwana ne wurin da za su zauna?
Eh, mun tara su domin Da yin muke kiran shi safe haven. Da yawan su suna wurin nan, sai sa wurin muke kai musu agaji na abinci, na abin kwana da ruwa. Waɗanda kuma suke kwana wurin yawayen su kuma haka nan kuma.